To kai ina fa tuhumar ka.
Da me?
Ya da me? Duk aibi ta bi ta zaga gari, ana ta maganar za a yi naɗi, za a yi naɗi, ni ana tambaya ta ina aibi, na rasa abin da cewa mutane.
Ai sai ka tura mutum.
Yau to ka turo mun?
To wurin tura ma.
Ah, ikon Allah.
Ai
Ni na aka to sai dan bala Eh.
yaro mun tari naka. Dan Bala ma ɗazu muna tare da shi, nace ni dai ban gayyace shi ba, kai ne kace za ka gayyato shi. Yana nema ya min fitsara sai ga Sale. Na ce masa to Sale ka jawo yaron nan kunne.
jawo Yaron nan kunne.
Eh.
Dan Bala.
Eh. Ya daina min fitsara.
To.
Eh.
To ai ni gaba ne ya faɗi.
To a saboda me?
Yo dan Balan ne ya tsoratar da ni.
To.
Ya ce ca ya ce da ni wai ajiya aka yi. Na ce a'a, Dan Bala.
hirarsa ce. Sai da ya je har lokon.
Ya je na ɗin?
Ya je.
To dole da gaggawa maka shi
Sai da ya je har lokon da aka yi naɗin.
Wai tsaye yaushe za a yi, yaushe za a yi? Ka ce To shi ya ɗauka jiya ce.
Asabar mai zuwa. Asabar mai zuwa.
Ni ma na ɗauka jiya.
Asabar mai zuwa.
Salisu.
Asabar mai zuwa.
Mutum sama da 20 ne suka mun waya na yabon su. Na ce yau na shiga uku. Na ce, bai gaya mun ba.
To ai yanzu ko zan tura ma kai ma ka tuttura.
Na ga ikon Allah, ce haka zan za mun dan madafin?
Gaskiya fa.
Saboda Allah da
To ana ga dan Balan nace masa to kai akwai abin da ka shirya masa. Amma ka ce ni kan in gaya masa kuma kan in yi zancen da shi.
Waye faɗa ka?
Ni na faɗa masa ɗazu ai muna tare da shi wajen ɗaura auren gidan Alhaji Isiyaku.
Shi ya shirya? Shi ya shirya mun?
Eh, a kai ka shirya ba ta ka in ƙyale kai ka san yadda za ka bi shi zo ya shige gaba ba.
Kwarai da gaske.
To ka gani?
Musa Baba Dala.
Eh.
Naka kuma nawa.
Eh.
Shi ne ya bani wani karatu.
To.
Ya ce kana sake ce za ka ɗan madafi ka ce ba ka so.
To.
Na ce yo me yasa? Sai ce basilla za ka riƙe.
Ka dinga
In ya ƙarshe ka da likafa ga ka soki dokin. Ya cikin mutane.
Basilla.
Eh.
To ni da basilla na soke ka?
Da likafa ka soka.
Ha?
Ni kuma dokin zan soka yi.
Au dokin zaka soka?
Eh.
To ai ko zai tattaka ka.
Ya tattaka ka mutane kai. Ni zan koma gefe soka.
Ya ai kwana zan yi wajen ka. Ai ina jin yayi wani abu na san kai ne.
Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake sauraro ku cikin wannan shiri na Muƙyaƙyata.
Haka ike.
Karuwa.
Kwarai ku
To Allah ya sa kuma mun samu mai albarka. Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan ruwa.
Ai wato iskar ita ce ma abun wato Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Abin jin. To Allah ya ba mu wuce lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba mu mai albarka.
Amin,
Allah ya ba mu mai albarka. Ai Salisu an yi roƙo.
Eh.
Kuma roƙo ya shiga.
Masha Allah.
Alhamdulillah gashi an samu ruwa.
Masha Allah akwai kaga can wajen Adamawa da garin ku can Maiduguri.
Kuma ana kan samu cikin
Duk sai da suka fito roƙon ruwa ma.
Yo kanan fa.
Saboda ruwan ya ɗan yi baya kaɗan.
Kanan fa. Kanan fa an fita yi.
Eh.
Kana ina.
To, haba.
Allah kuwa kanan ma an yi. Ai ka san abin da sai da haka din.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To Sai ka gaida masu sauraro.
Kuma ka san mutanen ka da suke da hasashe suke cewa ba daɗewa za ta yadda ake zato ba damuna. Tunda kaga a ƙarshe ta zo. Tunda sai fa cikin Julai ɗin nan fa aka fara wani ruwa na kirki.
Eh. Kwarai da gaske.
Ka gani? So Allah dai ya fitar da mu.
Amin ya Allah.
Eh, saboda can din sun abin amfanin yayi ƙarfi amma kuma ruwan ya ɗauke.
Sai ka gaida ka gaida masu sauraro.
Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanmu da sake kasance da ku a daidai fa wannan lokaci.
Kuma zan so ka ce karuwa. Ai ni ina so ka riƙa tambaya.
Karuwa.
Ai ka san tunda aka Kalaima.
A muke damuna, kalaima. Eh, alƙur'an eh.
Wani ko da ke bari za ka yi tambaya akan laima ɗin nan fa. To ma sauraro ni ne Shehu Hassan Kano, kuma kamar da ka ji mu gani tare da shi wanda za a yi mana ɗin Allah ya kai mu Asabar mai zuwa cikin ikon Allah.
Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Baura ne ko? A'a. To Salisu likama sai ci gaba take yi. Kuma kai ma sai ƙara wani hanbamewa kake yi.
A yau na kai ka?
Yau sai ka ce wani ka kai ni.
Har da yin wani aski wani ka dawo yaro sa.
Kullum gaba na faɗuwa yake ni kace ba kai ni ba. Sai ka toriya nake ne.
Ai babba ne kai.
In na dube ka fa. Amma kuma na ga dan bala sai haka ya kwanta.
Ai mubajjal ne kai. Ai dan Bala ai ba shirin ku ɗaya ba.
Allah.
Ai shi shinƙime ne.
La ilaha illallah ba kuma hanbame me ba.
Kai a to wan kenan.
A wannan ya hanbame ne
Eh, shi kuma shinƙime ne. Alƙur'an ga hanɓame me, ga shinƙime me, ga hanɓame me, ga shinƙime me, kayya kayya hankaɗe me.
Tangan tangan.
Shinƙime Eh.
Kai wato Salisu in fa dan bala ita na hanya fa ka shiga uku.
Wace hanyar?
Ya au au akwai da zaka zagaya.
A zagaye Kano ai. Kano ai da ka san gidan zomo ko kuregi haka take, ƙofofi ne da ita.
To Salisu Allah ya ba mu sa'a.
Sai in zaɓi wacce nake so in fasa. Sai in koma da baya.
To, na
Ko a mota nake yana ƙasa na gan shi koma zan. In dai tsare hanyar i.
Yo motar zai tare ta ne?
Iya ba zan dai tsaya ba.
Ko da ke irin masu
Saboda to an ka fyaɗe shi motar ma ta tsaya.
Yau kai da kai
Dan ka buge wannan na farko gilas ya fashe, bonnet ya kwankwane, Inji ba zai tafi ko Tam.
Yo sa ne? A'a, ina zuwa sa ne. To ka san wancan mutumin. Wannan dan gajera.
To.
Baba Dantse.
Naji.
Wato ni dai tun safe da na buga mawa na ji mun shi ƙasa ƙasa. Na to Allah ya sa da ya lafiya. Ko ba haka ba?
Wa isa ne ko me yake damun sa? Ka san ba ta cikakkiyar lafiya ce da shi ba. Kila yanzu ma ana ci ana masa turaren wuta.
Turaren wuta?
Wa ya ce wa turaren wuta?
Au, to ashe yana jin mu
kai. Ashe kana jin mu. Au, mun ɗauka turaren wuta ake ma.
Wa ake wa turaren wuta?
Kai kai kai.
Wannan ɗayan mai bada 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 shi ake wa turaren wuta.
Baba Dantse. Baba Dantse.
Ka san tun daga hanya, tun daga hanya shehu ya ce min alƙur'an kaji wai kaji kaji.
Kana ji Ai wai ka za ka kara Kana ji?
Wallahi wallahi tallahi faula ce.
Wallahi Shaibu dan Daura naka.
Faula aka aiko da ita guda da yawa.
Ba a shigo wannan ruwan haka ba.
Tun daga ne ni da tun da naji shehu ya mun waya wai ka tawo mana da ruwan sha, nace alƙur'an akwai wani abun.
Shugaban kasabu.
Cikin kicin shugaban gasabu na ƙasa kuma na jiha ne shugaban kasabu har lokal
shugaban kasabu shugaban sani ba.
Alƙur'an har lokal gaban ma shi ne shugaban gasabu.
Allah ya sauke.
Jiya mun yi aron gama da wani bafulatani.
To.
A dama ana shaɗi ne tun ba a sauke gero ba.
Eh, ya danganta.
Ya danganta ai. Ba neman aure Na gaba ne bai shaɗe ka.
Idan na gaba ne.
Na gaban ne kuwa.
Eh.
Ramuwa ce aka zo.
Yawwa yawwa.
A nan sai aka sa masa kiɗa a gurguje. To yau ta ba shi wahala. Sai tuna daɗin jiya.
Haka ne.
Ana mai kiɗa yana bagajiya da yau. Bagajiya da yau.
Gwadajiya da yau. Gwadajiya da yau. Eh.
Kuwa?
Eh.
Eh, wai gane jiya da yau.
Yi mana, a to mu ma yanzu ai wannan kiɗan za mu soma a garin nan.
Subhanallahi.
Alƙur'an.
Na shiga daga ciki wallahi, gashi an na ɗan ɗauko bargo an sa.
An kama garwashin wuta.
Kai ba ta nan fa, tana Saudiya fa.
An barbaɗa turare a jiki. To a ina ake ma wannan ɗin tunda ba ta nan tana Saudiya?
Ba ta nan fa. Saudiya.
Sarkin yaƙi yana jiya a kai shehu.
To muna ansa.
To.
Eh, shi shehu ya kai shi.
To eh, na san shi ƙwarai kuwa.
Yawa.
Na san shi.
To.
To madalla.
Madalla.
To Salisu.
Eh.
Kana ji?
Na'am.
Shi ne zo ya bada wannan labarin na gwada jiya da yau.
To.
Ai Shehu S Bello.
Na'am.
Naka.
Eh, ƙwarai kuwa ya tura min da wani labari.
Ya tura maka da labari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba Fulatani ba. To shi ya ce wai barbare da abin faɗi ya faɗi da shi, amma a wurin majalisar tasu da suke zaune. A majalisar naji ana mai musu ana cewa a'a ba Fulatani ne.
Babarbare ne.
Shi iya cewa kuma dan Banna ne.
Barbare ne. Eh, amma kuma labarin ma ai Bafulatanin ya fito.
Saboda Allah an ce ba Fulatani ne. Shi kuma wancan ya ce dan Banna ne abokin zaman nasa. Shi kuma Shehu S Bello ya ce a'a ba Fulatani ne. Suka dai dinga dai jayayya a tsakaninsu. Ko?
Gaskiya ne.
To ka ya baka labarin ko?
Na ɗauka kunna shi za ka yi aji. Tunda shi ya bada labarin.
Na shi Eh.
Eh.
Ga labarin wani babarbare.
To, ka ji ko? To ni kuma na sai aka ce labarin wani babarbare.
Shi ne.
Ya zo yana jin fitsari yana da babur, sai ya samu gurin da ya kamata ya fitsarinsa, sai ya kafe mashin ɗinsa da makullin a jiki, yana ganin yanzu zai yi fitsari kawai tafi. Ya juya mashin ɗinsa baya yana fitsari, sai wani mutum ya zo sai ya soke baburin daga jok a hankali, sai ya tura babur ɗin ya yi nesa da shi mai babur ɗin. Da ya ga ɗan yi nesa da shi sai ya buga babur ɗin. Mai babur da ya ja ƙarar babur ɗin sai ya juya, sai ga babur ɗinsa ne. Sai da ɗauki babur ɗin ke ce masa, malam, babur ɗinka ne wannan ka kafe shi kake juya baya kake fitsari kuma ga mukulli a jiki? Sai ya ce eh. Sai shi to ai ka ganganci ne, ka daina yin irin wannan abu, ka daina, bai kamata ba. Mai babur ya ce to na gode, na gode, Allah saka da alheri, in Allah da baran ƙare ba. Sai wanda ya ɗauki babur ya ce a ina gaya maka ne dan gaba, wannan ne ya wuce, ina baka shawara kar ka ƙara yin haka.
Wannan wani babarbare ne.
Wato kana ji, ka ji wulakanci. Wai sai da yana ba ba yana Radin radin radin, sai ce masa, sai ce to na gode.
Eh, ya ce wai wannan dai ya wuce. Radin
Ya ce a'a, ai wannan kuma na riga na ɗaukar, ai ya wuce, dan gaba in ka sake siyan wani kar ka sake haka.
Ka san da na sha addu'an ce Allah ya raba ni da makoci mai Vespa.
Eh to.
Saboda in da safe in ya fito dole sai yayi wani tran tan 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 tran tan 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 tan. Kuma ka san shi Vespa,
To shi Bello kana ji cewa ya barbare ne, amma a gaskiya labarin na Fulani ne. Kuma shi Bello shi ya kona labarin, amma magana ta gaskiya ta na Fulani ne.
Kana ji shi Vespa.
kana magana Vespa,
Ka taɓa yin Vespa?
So biyu ma, guda biyu ma.
Ko wasu baka wahala ba?
Wani irin musamman wahala ba.
Saboda mutum wallahi ba matarka ba.
Na yi Burusco, na yi Sigina.
Ko gyatumar mutum ya ɗauko sai ya mutu.
Salisu.
Ba shi da mutunci.
Vespa rabu da shi. Ai ya wahal da mutane.
Wani yaya na fa ya je a Vespan mutane.
To.
Tun daga legal.
To.
Vespan nan ya mutu.
To.
Ya buga, ya buga, ya buga, ya ƙi tashi. Aka yi turi, almajirai su tura shi waye har na isa.
Sai ma ya faci.
Ƙofar na isa, sai ya shigo ta ƙofar na isa, sai ya shigo ta gudun da sai ya zo. Ka san da nan wajen prison. Daidai gindin bishiyar nan ta tsallaken prison akwai masu gyaran babura.
Akwai, tabbas.
Shikenan ana zuwa aka buɗe. Mai gyara ya buga babur trin, sai babur bai tashi ba, sai ya juya baya, sai ya ga ashe wayar bobin ɗin ce ta tsinke. Saboda haka sai ya mayar.
Shi kuma tana tun dube kula.
Eh, bugu ɗaya sai babur ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ya ce masa to ai shi kenan, ya rufe, ya ce to, sai ya ce to na gode, mai za a bada? Ya ce a ba komai, je ka abinka. Yana turawa sai ya ce a ba za ka hau ba? Ya ce wallahi ba zan hau ba.
Na zo gidan.
Ya ce na ai tura shi zan ƙara sadirimi da billahi lazi, saboda ai jifa nasa sai da ya ci 16,000, 16,000 ta wannan lokacin.
Wannan lokacin.
Sannan yana zuwa Rano, ya haushi ya tafi ranan, bai je ranan ba ya mutu. Sai da ya wata wajen 4 babur din a wani gida, a sauran wani gida a ƙauyen, a wani ƙauye kafin ya je Rano. Da yake kasan ta lungu ake bi ta wajen hanyar kwanar Dawakin Kudu ɗin nan, kafin a je kwanar Dawakin Kudu ake yankewa. Shikenan bai je gurin Vespan ba sai da aka ya siyar da Vespan, kuɗin sa yana aljihu.
Sannan suka tafi.
Suka tafi, yana gaban akori kura. Aka je da akori kura aka ɗauka suka sa Vespan a ciki. Suka ce to mu tafi, ya ce a kuje kawai sai na.
To tunda ka zo da wannan babin Tijjani Habu. Tijjani Habu na kadai wanda yake rigima neman mai unguwa. Ka san ni wannan rigima bana cikin ta.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Baka ciki saboda kai ma kana so.
A'a.
A ni na lura da kai.
Ina zuwa.
Na lura da kai.
Karka da turakin Kano.
Gaskiya na lura da kai.
Karka da turaki Salisu. Sakataren hakimin fage turakin Kano mai kuɗin ciyaman. Ya taɓa zuwa ya samu a ƙofar gida da katuwar tabarau mana zaune. Ko sai ce wai sabbere na ce a'a. A'a. Karka ja mun rigima, ni ina ruwana.
To ai yanzu.
Ai ban nema ba.
Yanzu aka daga sarauta ta, ai na amince ma a dinga ce masu binanin, ai ba komai.
In aka daga.
Eh.
Kamar
ko ba komai, ai kai ma za ka yi ta wannan da ta ce kawai kishiya ta ita take wa jakadiyar sarki.
Ni kuma sai ce ni ne abokin
kai ne kanin baran makaɗin ma dawakin ɗan Isa tubabbe.
To Tijjani Habu.
Yawwa.
Mun yi Vespa tare da shi. Na Brusco. Wancan tsohon na Brusco dai. Amma mun yi shi ne bayan an gama yayin Brusco, an dawo ana yin mai sigina ma ana dan hawa haka.
Kantu bai fito ba lokacin.
Kantu ya fito.
Amma ba kowa ne
ba kowa ne yake da shi ba. Yo ni nawa na sai da na siye shi.
Ka san shi kantu matsalar sa ai Da shan mai ya zo shi ne yasa aka ki shi.
Tijjani Habu babu ɗin sai na wahala shi. Ai kusan kullum Tijjani sake mai fulogi akalla sau uku sau huɗu.
In ya fita.
In ya fita, saboda in dai sa mai fulogin nan ya hau far aka je ofis far.
Kuma kaga shi ana wannan ruwa haushi ka sha wuya.
aka buga aka Salisu bari fa mun fa sha wuya
Haushi ka sha wuya.
Tijjani Abu ashe shi ya riga ya gama wato bacin rai da babur ɗin nan. Amma sai yanke hukunci, ni kuma bai shawara da ni ba. Sai ya ce to zai sai da babur ɗin nan, amma sai ya je ya ma gyara. Tijjani ji kashe bispan nan kuɗi ya kai 2,000 a lokacin nan. Har da fenti ba aka mar. Aka mar fenti hawa ɗaya. Aka saka sabon fulogi irin da ka buga ɗin zaka ji wani sururar taran tan ran tan yana rarrabawa. A ba shi wuta. Tijjani ce duk tsaye kare sai da kai za. Shi kenan sai ya ce mun zo mu tafi. Na raka shi nan bakin waje ya sa a da wajen juma isa bakin wafa gefe can wajen masu kekunan nan. Sai muka tsaya daga nan. Da muna tsaya aka taso da aka kama. Akwai irin masu yar wannan wani mutum yana zo da babbar riga sai iya sakaci. Shi kenan ya ce aka ce a Vespa ne za a sayar, ce a to ya taso ya ce a a a a a a yaro ya ce ca, ya ce gaskiya za ka sha kuɗi. Yadda kawai babur ɗin aiki haka za ka sha kuɗi. Tijjani sai fas.
Sai zama hopeful.
Kawai sai fas.
Ya kunna sigari.
Ya buga sigari ya fiye sasan bai ce ai gara rabu da ɗan iska. A yadda ya fada ne babur ɗin nan kaza kaza, mutumin nan ya kewaya shi ya kewaya shi ya leƙa.
Aka buga babur ɗin aka ɗan bashi wuta. Sai ya waigo kalli Tijjani ce a baka 300. Ya ce a baka 300. Tijjani ce na'am. Ya ce a baka 300. Sai na ga ya cilla da wannan sigarin dama bugu zuga ɗaya mata. Sai ce yana zuwa kawai sai tsallaka sai gashi daga nan ɗin fetur.
Ya zazzaga ba.
Na ce me za a yi? Ya ce da Allah gafara shi gafara da Allah. Na ce in mutu yana abu. Ya ce da Allah gafara. Mutum ya ce a'a in ka kunna masa wuta ya rage daraja bai fi a sai shi na 100 ba. Tijjani ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Sai mutumin ya ce masa kai babur irin wannan ba a mar fenti bari a masa wani gyare-gyaren zafi. Ka kawo shi har da kasuwa ta kama kurin a saya. Haka Tijjani ya haƙura kawai muka tafi da babur ɗin nan. Kai ce dai zuwa ya sauran gidansa ya yadda shi. Shi ma bai ƙara hawansa ba. Bai masa yadda aka yi.
Ka san sunansa?
Eh.
Ba hauka shawo ya ma sunansa wai gunki shabauta. Akwai yaro ba da isai da nasa.
Eh.
Muna tsaye muna sallar magariba. A waje ga masallaci ya cika muna waje mun yi jere a sallar magariba.
Eh.
Kawai sai hango wanda isayarwa da babur din yana turo shi. Ba mu san zan da ya fita daga sahu ba. Ashe gidan su shi ya turo ƙofa.
Ko da babur da
Shi kuma yana a wucewa anguwa yake shi ma gaba da muka da yake wucewa zai je gida sai ya zo ya kafa babur din anan.
wucewa kawai gida,
Har muka idar da sallah da shi bai fito ba. Kuma ya alwala ya dane sallah ko raka ɗaya ya samu shi ko bai fito ba.
Aka idan kuma
Ya ɗauka da Umar da shi.
Kai sai sun ma bai sako kaka ba.
Wani lokaci fa can da ake basu waja. Shikenan sai take ta bashi wahala. Basu waja shi kansa daman ko 200 da nawa isa ya ta ne. Shikenan Ya yi mata gyara ta sha gyara.
Tsohon zance. Ni ka san tawa boss waja ɗin.
Ita eh.
25,000 na siye ta yi.
Okay.
Bitil ba.
Eh. To ta kai kuma wato wajen naira ya ta ci kuɗi ya fi 1,000 a hannunsa.
Kwarai kuwa. An kashe kuɗi.
An kashe mata kuɗi.
To abin da aka sai ta 200.
Eh, saboda haka a ya siye ta.
Na ji zai iya siye ta 200.
Eh, ko mai tan ko mai tan da 50. Shikenan sai ya zo ya tafi Gwammaja.
Da ita.
To eh, shikenan ije Gwammaja. To ije yi fakin.
To.
Ka san dai ko ba komai da yan gwangwan ya kai wa mota tun da Gwammaja ya kai. To tun da lokacin nan an fi sayan sabuwar mota.
Subhanallah.
In ka ga sakan daman ka san me ita ya gaji da hawanta ne sai sayar da ita.
Bitil ce.
Eh, saboda haka shikenan sai ya ce gashi gashi mota ce nake son ya ce to Alhaji Audu. Sai ce na'am Alhaji Abu ya aka yi? Ya ce ah, ya ce zo man ka duba wannan motar. Ya ce ah, yau me za a yi da ita? Ya ce a siya za a yi. Ya ce a ayo Alhaji wannan ai sai ku, ni me zan yi da wannan, ita ba za ta yi haya ba.
Ayo,
Kaga ƙofa ɗaya ne da ita.
Tun daga nan.
Eh, ita kuma ba za ka je ko tasha ka ce abin nan za ka yi.
Tunda ba a Abeokuta muke
Ya ce saboda haka ya za a yi da ita? Ya ce wannan ai sai ku manya 'yan kasuwa.
Manya yan gwangwan kuku a
Kenan sai ya kalli mai mota nan shi da abokinsa sai ce masa Alhaji.
Alhaji.
Ya ce a taya motar nan kawai za a taya in ta yi in sayar. Ya ce to an siya 70.
Naira 70.
Ya ce 70.
Ko ɗari bata kai ba.
Sai ya ce ina zuwa.
Inna
Sai je samu ya ce a'a ai 70 ɗin ma wallahi kaga saboda gilasan nan ne.
A hakan ma Su ne ma-
Na gaba da na baya wai wannan gilasan saboda su aka tunda ai shi yana nuna shi ba hawa za a yi kwanci ta za a yi.
Eh, na ji Kwanciya za a yi.
Shi ne sai ya dawo sai ya ce gilas. Sai ya ce ya ce to ina zuwa.
Su ne wannan saboda su 70.
Kawai sai ya je ɗauko dutse ya fasa gilas ya ce nawa ka siya ma gilas. Daga nan sai a shari'a.
In ai dole.
Sai ba da haƙuri kuma.
Abin da aka sai ta 200 an kashe mata naira 1000.
Dubu har da wani abu watakila.
To da yake kayi magana Bitil har yanzu. Ka san Umar Bacis?
Eh.
Yayana.
Ba wani yayan ka za ka wani sa'i.
Wallahi yayana ne wallahi, yayana ne Allah a yanke ma shekaru kuma ajis ɗaya da yayi na ma. Allah yayana ne. Ko ba haka ba? Yan dan Bala ya ce kai ba yayansa ba ne?
Kwarai da gaskiya sani ai shi ma.
Yayana ne. Umar Bacis ya taɓa yin Bitil.
Ta.
Ai na taɓa baka labarin nan a wannan zaura.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba shi kenan ba, ka san ita tana spark ta kama wuta. Amma wannan kama wutar da take yi da yake na yi Bitil ɗin ne dan na shekara kamar biyu ina hawanta.
Ai ba ta da tarin wayari da yawa a cikin ƙone.
Ba shi ne ai matsalar take sa kama wutar ma duk mutane ba su gane.
A wai na nufin bare ma in ta ƙone in zaka ga ta kuma ci gaba da harkar ta.
Na gaya maka dai shi kansa spark ɗin da take ta kama wutar ai gane ne ba ai ba.
To.
Ai wata wace ta wuce ta kan top cylinder ɗin ta baya.
To in ta yi zafi.
Amma tana da roba, tana da gida. To wannan robar yau da gobe tana konewa, tana laushi, in ta fashe sai wata rinka taba top cylinder ɗin. Amma idan kana canza robar akai akai ba ruwanka da wannan abu. Ban taɓa buɗe bayan ta ba, kaga na je babu da ita.
Na je Kaduna da ita.
Bakwar da doki garin 'yan sarki.
Na je Abuja da ita.
Kaduna gwarin gwamna.
Eh.
Ka je Wudil.
Na wani irin mutum ina gaya maka har Abuja na je da wannan bitil ɗin tawan da Kaduna da Katsina ko dama kamar gida ne. Ban taɓa buɗe bayan ta ba. Ba ana cewa sai an buɗe baya ba. Duk ni ban taɓa ba tun da baka nake nuna mun.
Ya sha iska ba.
Yake nan kai Umar Macis sai ka ɗauki yaro. Sai kuka tafi can haka irin wannan unguwa haka ta gaba da gari irin jiya ɗin nan da ake cewa. Kyan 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 kyan. Ka san
Ba dai zance ya tafi ba ko kakkai masa shari.
A zance a neman zancen ma ya tafi da ina gaya maka. Shi ka san a da idan ka ga wato kaman budurwa kana so, ai ba a cika tare ta a hanya ba.
Eh, gaskiya ne.
Dan wuta ba ba za ma ta tsaya ba, gidan ake gani.
Binta ake a ga gidansu. Kwarai da gaske.
Ko Yawwa, sai a je a tambaya ma abun nan.
Ko ka sa yaro ibita.
To shikenan irin wannan bin kyan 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 ya zo.
Gaskiya ne, haka fa ake yi da.
Yau ai shi ne. To yanzu ba duniya ta zama kuma ga ta nan kana gani. Shikenan sai ya ga gidan da ta shiga. Shikenan washi gari sai ƙara koma da yamma. Da suka koma sai ya ɗau yaro wanda ka gan an je dai za a dan tambaya ko irin ya shiga kai can gidanka abin nan. To yaron da ya ɗauka shi kuma kaninmu ne, Nura Amita. Shikenan Umar Martins suna shigowa unguwar sai ku aka yi gam da katar. Ita kuma sai ga ta sun fito da ƙanwata da babanta suna saka wasu 'yan jakunkuna a mota ko fita za su yi. Sai ya ce wa yaron daga gilasan motar da rufe su. Yaro na jin zafi, shi ma ya jin zafi, suka zo suka wuce kyan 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 a hankali ta ɗau wanki motar nan. To bitil dama ita ba AC gare ta ba.
Kuma ba kowa ne ma yake da abun nan.
To me da rufe gida shi bayan ba AC gare ta ba.
Da mota.
Har da fadosa yana goge gumi ta ƙasa. Shikenan aka suka tafi can suka je suka tsaya, mota tana suloci, kar ka sauke min gilas. Bari baban ta ya koma. Sai ka fita ka je wuta wancan dogo za ka kira mu. Yaro ya ce to mota tana ta sulo. Kaga dai mota kuna ciki an ɗaga gilas tana sulo, me na waje zai ɗauka?
Kwarai da gaske.
Kuna cikin AC ko? Kaga ya zo yaƙi. Saboda ita wannan mota dai ko yaya ne za a yaƙi ita wannan baiwa Allah.
Yarinya.
Shikenan can sai ga suna kallon su yan mata. Suna kallon motar. Sai ku ce yaron saura saura. Sai suna kallon mu suke. Shikenan can sai ga kanwata ta sai ce yawwa kaya tsinki a gindin kaba. Wataƙila ma tambaya za su yi ko kowa muke nema.
Kan ka zai wa labari, na san me ya faru ƙarshen da wuta ta gado.
Kanwa tana zuwa sai ku ta kwankwasa mai gilas sai ku kikiki ya sauƙi. Ta ce wata kafa tana cin wuta a ba.
Wuta wuta wuta.
Mata zai fito da gudu shi da yaran nan fuhu fuhu suna kakkashe ba su ma sautin da matar da yarinyar da uban da abin da suka ma fice suka tafi su inda za su ba. Sai da suka kashe wutar kuma dan wulakanci mota ko bata mutu ba.
Ka san ƙasa ake zuba.
Yau da an buɗe ta da ƙasa gashi ko bata mutu ba.
Wani matsoraci fa ana kashe wutar fa. Kawai in ya ɗebo, ni ba na nisa da motar nake ɗebo ƙasa, shi sai ya je can wani guri ya ɗebo, ina sunkuye kawai in ya zo sai ya watsa mun. Wallahi tallahi.
Ai
Nace ka wani sha sha sha. Nace malam da Allah ka daina aikin nan mun gode.
Wai Umar mace sai shaye wai yaron wallahi in ji labarin nan a cikin unguwa sai ranka ya ɓaci.
Ya ce da yaran.
To amma gani ma ina fa'a da yake shekarun da yawa.
Ga wata ɗayan nan ne mai masu wannan ai da ya ce in ka je ka ce faɗuwa muka yi a babu.
To in goya maka.
Eh.
Shi dai Umar mace ɗin yayan nawa.
Ta.
Haka ji kuma. To shi kenan dai. Wato wani abu ne A'a, wani abu ne ya taɓa faruwa.
Ai, ka isa da shi ko?
Shekarun za su kai kamar 50 nan baya a fage. Ina irin mutanen nan kai ma ba ana ce mun kai ma sharifi ba ne?
Eh.
Ko ba Eh?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Au, yanzu akwai mace ma sharu?
Eh.
Au, to. Eh, to da yake ka gada.
Ƙwarai kuwa.
To shi wannan ba san inda ya samo sharin ba. Amma dai babban mutum ne gaskiya, ba sai na kama suna ba. Amma duk unguwa ce mai sharu. Kuma yana yau da fan kekensa irin farin keken nan. Gashi ɗaukan zargi na gaya ma ya ado ya dige akan keke. Shikenan ran nan wani tudu wani gangare ta baba dantsi da ake ina ya Allah babu ya Allah. Shikenan sai wuta ta tashi a gidan da suke. Ɗakin makwabcinsa. Aka yi ta ihu ana salati wa Allah na sharu baya baya nan.
Ala wa a fito mana ai Baya nan, eh.
Baya unguwar. Sharu baya nan, wuta ta kama aka zo aka to su kuma ya'yansa su yi nan sai abu ta ki ko gada ba ne ko suka ce a babanmu na sharu. Ta to kuma ya kamata a ce kuma kuna dan abin ku taimaka mana.
To ai shi ne.
Yau ina shiru can sai gashi ya shigo a keke ki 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 sai ko ye lafiya ga sharu ga sharu. Sai kuwa sharu ya shigo.
Iya shigowa sai ya tsaya ya ringa motsa baki yana tofawa. Amma wuta bata mutu ba. Aka ce sharu a kashe ta, ce ku dakata mana, so nake in ga gudun ruwanta.
A sai ta ga mutum ya gida.
Wallahi ganin wutan nan har ta ci mutuncin ɗakin nan, ta ma kama ɗakin sharin. Amma sai yake a dakata, so yake gudun ruwanta. Ta ni wani buga babur ya je kira yan kwana-kwana. Aka zo da gudu fi aka zo aka kashe.
Ka ce gafara malam.
Sai da aka kashe wutar sai ya fito waje ya haɗa rai. Aka zo aka ce to wannan jaje ce, ya ce ni ba wani abu ne ya ɓata min rai. Na tattaro Eh, na tattaro kurun zan yi bub ta mutu gaba ɗaya, aka wani yan kwana-kwana.
Raina mun da aka yi. A nan kusa da mu akwai wanda ci da amaryarsa ma ta kan taga ta durgo, kuma ana cewa shi sharin Suzukinsa ne kuma ya kawo ta yana ƙarƙashin jakin bene ga gidan azara, amaryarsa ma ta taga ta duro ta karye.
Kuma shi ba shi Wai sanar sai
Bai iya shiga ya ɗauko Suzukin ba bai.
To me za ku ce wai ake muku wannan shigegen ne haka?
Oho, kana ji?
Eh.
Ka san waye Sharu mai fulogi? Kana jin labarin Sharu mai fulogi?
Ya rasa ai.
Allah ya gafarta.
Allah sarki.
Ai sarki ili ne ai ka san Vespa.
Eh.
Shi daban ne a babura, wutar sama daban ci.
Daban fa.
Billahi lazi sarki ili ya je kwance fulogin nan. Yana jikin fulog spanner fa.
Ga abokinka.
Sai ya ce da Sharu.
Hello?
Salamu alaikum.
Sai ka ɗan rage rediyo.
Alhaji Shehu Kano da Dirbin Iyana, ina gaida ku.
To madalla, muna ansa.
Muna ansawa.
Gaskiya ni mai tura babur nan daga bakin prison zuwa Dirbin Iya ya burge ni wallahi.
Shi ai yayin Dirbin Iya ne. Yayin Salisu ne.
A in ni ne fusgo tsumagiya zan yi in fara zane babur ɗin.
Ah, Dirbin Iya yana ma gaisuwa ta rashin da aka ma a Disamba ne.
Eh wallahi Allah sarki, eh ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da ya ce za ku zo, na ce ai ba ma sai kun zo.
Wallahi ya faɗa mu. Ya faɗa mu.
Gaskiya ne.
To Allah tashe ku.
Amin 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 amin. Ai shi To masha Allah.
muna ta dariya. Wannan program Allah saka da ni.
Amin ya Allah.
Amin.
Amin. Madalla.
Ai shi cewa yayi in hawa zai sai dai ya koma legal, i turo shi komo legal da shi, sannan i turo shi ka ce Allah baka haƙuri karasa gida.
To Salisu.
Eh.
Ɗazu ina zaune ana ruwan nan.
To.
Sai ga Shaibu dan Daura. Ka san Shaibu dan Daura ya koma aiki yau ɗin nan. Kuma ya ce to dama an yi sa'a. Ko ba haka ba?
Hello, shinkafa tamu ta fito ne?
Shinkafa wa kuma?
Sarkin noma muna jin ka, masu sauraro ma suna jin ka.
Alhaji Shehu.
Na, eh na.
Eh, ni ma dan labari na bayar na Vespa na.
To.
To amma dai da na turo wa Dirbin Iya.
Salisu eh.
Eh.
Bismillah.
Na ga kamar.
To ni ka miƙon kai ka ɗauke tsinkayen a?
Ina baka labari. Na'am.
Kaji zai burma ni.
Ka duba shi a test ɗin ka gani.
Eh to shi kenan zai burma ni wani wai. Ya buɗe tsire wani wai ana min labari, ni hankali na ita can wani gun.
Za ka ce to ka buɗa ka ba da labari.
E gama da ni, to shi kenan na gode.
Ajo. Kana ji? Wato ka zo ne mun waya? Bashir mai tama.
To.
Mai tama.
Eh.
Wancan labarin da Sho S Bello ya bayar. An shi bai na bayar ba. Sho S Bello ai buƙatar ni.
Kuma ma sawa kai aka ji ba wai kai ne ba ka bayar ba ma kaga ashe na kyauta din ce maka kam.
Eh. To Salisu. Tambaya zan ma. Kai za ka bani ansa, wataƙila ko wani mai sauraro ma ko zai ba da ansa. A cikin mutum hudun nan, wane ne fi yin santi?
To.
Kuma mutanen hudun nan duk ka san su.
To.
Na farko, mun taƙa bishi ne.
To.
Daraktan mulki na ƙaramar hukumar Tarauni.
To.
Na biyu, ni ne. Na uku, Muntari Intanet ne dan uwanka. Na huɗu kuma Suleiman Umar ne CPO na Tarauni.
To shi kenan.
Kana ji?
Ba dai Mamudu dan Batta a ciki ko?
A ba mu dan Batta.
Wato.
Shi bai zauna ba. Dan sai da aka cinye tuwon masan nan ya shigo. To mutaka darakta shi ka mana tuwo. Tafiyayye daga bicin gaya maka. Tafiyayye daga bici Salisu in bugi ƙirji ma in faɗa. Ranar Alhamis da ta gabata aka shigo da tuwon nan ofis. Dan musamman kan ya fito daga gida ya bugo mu ya ce mun to ga tuwo. A taho da shi, muka ce a taho da shi. Wallahi Salisu muka zo muka zauna kuma wani ƙarin al'amari. A ofis ina aka ci tuwa.
Da kyau.
Shi kenan. Dama tunda muka fara ba wanda yi magana. So nake wai ka warware mun waye ya fi santin a ciki.
Shikenan ana cikin cin tuwon nan sai shi mai gida darakta sai ce ya ce akwai wani babba a ƙasar nan, da minista za a yi mar, amma yanzu an fasa kuma an ce wani shugabanci za a yi mai na jam'iyya. Mu dai mu yi magana ba, sai muka ce to, ce eh, gaskiya aka ci gaba da ci. Ka ji nasa? Shikenan ana cikin cin tuwo sai da aka gama duk, shi kuma yawwa, shi kuma Suleiman Umar, shi CPO, shi kuma kwata-kwata bai magana ba, sai yi shiru sai da aka gama tas. Sai na ce da ana tambaya zan yi, wannan miyar da aka kawo wace iri ce, karkashi ce ko kuma kuka ce? Da wallahi ban gane wace bace.
Haka gama ci.
Eh, sai Suleiman ce ni a karkashi ce. To ka ji nawa, in fasanti ne ka ji shi, kuma ka ji wancan. Shi kenan sai ko intanet ya kwashe da dariya. Sai ce da kai, da kai darakta, da kai Shehu, da kai Suleiman, duk kun yi santi. Saboda kai Suleiman ka ki cewa komai, ka yi shiru. Santi ne, ba santin da ya fi wannan. Ya gama dai hayaniya sai man dariya, sai ya fita ya tafi. Sai ya je ofis ɗinsa sai ya dace, ina makulli na? A dai bar makullinsa. To shine na ce zan ni ko kai zan tambaya, amma hudun nan waye yayi sai santi sahi?
CPO. CPO.
Suleiman Umar ɗin?
Eh, da bai magana ba ba?
Ye? To wanda ya mun da makulli ba?
Ka san shi ainihin santi. Wato ina farowa ne. Yayin da kake cin wannan abun, akwai wata allura can cikin social ɗinka, society ɗinka, sai a ƙirƙiro wani zance.
Inna lillahi wa inna
To wannan zancen daga nan sai kai wani zancen. Kai kaɗai fa, daga nan sai kai wani zancen.
Haka.
Daga nan sai kai wani zancen har ka zo kan zancen da zaka buɗe baki ka faɗa.
Eh, kai kai za ka yi ta yi.
Saboda haka sai ka zo ka kawo wani zance wanda kwata-kwata ba shi ake ba.
To yanzu kai ka ce mun mutaka darakta shi nasa ba santi bane?
Ai duk santi ne, amma shuru ma santi, an ce mai shuru ya fi kowa santi.
To Suleiman Umar ko in haka ne
Saboda ya dilmiya a tunani shi kawai.
Shi dai intanet mutari mukulli ya manta.
Ya yi tunaninka cewa wannan miyan wace iri ce.
Ko tuwon ma wani iri.
Wani iri ne, duk ya yi wannan, shi ya dame wannan tunanin naku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya fi ƙarfin ma'i magana shi.
To da ma ne sai na zo zan yi tambaya.
Eh, ai ka yi tambaya ga ɗan gari. In kwarance ƙungiyoyinsa.
To kai mai labari ko ni?
Ina da digiri a santi. Ni ne.
Salisu. Ka gode wa Sha'ibu ɗan Daura.
Na gode.
Dan yau ya fita aikin nan kaga ana ruwa yaron nan ba.
Ɗan Daura mai nama. Can tsananin iya nama ɗan Daura. Na gode.
Ɗan Daura mai nama.
Sai ya kilishin sauro duka. Sannan ya yi balangun kwarkwata.
Ayo kuma ai ba za ka ci wannan ba.
Saboda tsabar kwarewa. Yi mana. Sannan ya tsiran hantar ki.
To kana ji?
Kiyashi ya tsira hantar kiyashi duk shi ne.
Ada na gidan Isa PZ ya kamata ya taya mu murna, ya gode mana, kuma ya gode wa Sha'ibu ma sun haɗa kasuwa. To ina jin ka.
Kana ji? To asibiti ne. Yake nan ka san a asibiti akwai wani guri da ake cewa intensive care.
ICU ba?
Yawwa, to wannan guri ne wanda marasa lafiya da suka galabaita ƙwarai da gaske suka shiga wani yanayi. Ana ajiye Abdallah.
Eh?
Abdallah.
Wani Abdallah?
Naka.
To eh, yana mota kuwa?
Eh. Kana ji?
To.
Shikenan in mutum ya kai wani yanayi, wasu abubuwan baya iya yin da kansa, numfashinsa ya yi ƙasa.
Baya yi ba.
Yawa da sauransu.
Na.
To ya aje a sashi a wannan ICU, sai a daddafa shi a jikin injina wanda za su dinga taimaka zuciyarsa, su taimaka wa jininsa izagaya, su farfado masa da kwakwalwar, su dinga dura masa iska.
Iko Allah. Ta buga ba.
Ka gane? To akwai wani gado haka a bakin ƙofa. Ana aka lamba 7 gadon.
Lamba 7. To.
Shikenan.
Me yasa ake
Lamba 7 sunan gadon, lamba 7 ne, bed 7 ne.
Na gane, na gane.
Kuma a kullum ƙarfe 7 na safe sai mara lafiya ya mutu a kai.
Na. Allahu akbar.
Ha!
Kullum.
Sai da aka yi sau 3.
Akan lamba 7.
In dai an ajiye mutum da safe ƙarfe 7 sai aji ƙararrawarsa ta fara ringin.
7.
Kan a zo ya tafi lahira.
Wani ya mutu. To.
Eh.
To fa.
Saboda haka shikenan sai aka ce to lalle lalle a san yadda za a yi bincike a ga me yake faruwa.
Me yake faruwa?
Eh. Ko wani abu ne yake shigowa ko me yake faruwa dai. To akwai wata baiwar Allah, ita irin tsofaffin ma'aikatan nan ce, ita take share gurin.
Take dan Wankewa, eh, ta karkaɗe duk ta kinkitsa gurin.
Take da gyaggyarawa.
Shikenan. Yo, ashe dai ran nan likitocin nan da nas nas ɗin nan dai sai suka ce to wannan ya zama abin research.
Wannan fa Yawwa. Inda ana mutuwa.
Kwana za a yi ana kallon patient ɗin nan, ba wanda zai tafi ko ina. Saboda haka tun dare tun yamma gari ya waye, 7 na safe daidai, kawai sai wannan gagatumar.
Kullum sai aka ajiye mutum sai ya mutu. Yawwa, ta zo aiki.
Ashe in ta zo kawai sai ta je gurin wannan abin numfashin, sai ta kashe socket ɗin, sai ta cire ta sa wayarta.
Ta sa caji? Eh, take kashe mutane a
Eh, sai suka fito sun buya da.
Suka ce to.
Suna sun ɗauka ko wani ne da gangan ike zuwa ya kashe abin.
La ilaha illa ita kuma sama
Da ta sani ne. In ta shigo kawai ƙarfe 7 na safe ta ɗas sai ta kashe. Sai ta zare socket ɗaya ta sa cajin wayar ta Nokia.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Kana ji, akwai Sha'aibu Salisu. Sha'aibu Salisu a Illan Container zai ke aiki.
To, Illan Container.
Eh, ƙwarai da gaske, masoyin wannan fili ne tsawon shekaru.
Allah sarki.
Kuma koyaushe, ko jiya ma mun yi waya da shi, ya ce in gaishe ka.
Allahu akbar.
Sannan Murtala Garko Zawa Ciki, Baffa Murtala. Ya ce yana wato abin nan yana jin daɗin shiri domin yana yin citta, da fatan mun yi sallah lafiya.
To, amin.
To sannan shi kuma shi wannan abokina da ya bugo, tare muka yi makarantar secondary da shi. Custom officer ne, ya yi ritaya. Yana harkar nomansa, yana gyara shinkafa ma, yana sa ta a buhu da kansa ma.
Allah sarki, To, lalle.
Yana da kamfanin wannan abin nan. To shi ne ya ce wata ran ya baro Garko, mutumin Garko ne. Ya ce ya baro Garko ƙarfe 5 na yamma, bai shiga Kano ba sai 1:30 na dare. Da shi da Vespan a tirela suka ƙarasa.
Ya sha wuya a hanya. Subhanallah.
Saboda haka to kai kaji wannan zancen yadda yake.
To kana ji?
Eh.
Honorable Magaji Juda.
Na'am.
Shi wannan Magaji Juda ma'abocin wannan zauren ne Salisu tsawon lokaci.
Yawwa.
Shi kenan kai Magaji Juda ran nan za a tafi ɗaurin aure. Ka san idan mutum ya makara, gashi za a tafi ɗaurin aure. Ya makara. Ai irin ka za a fito ka da sauri ɗin nan.
Eh, gaskiya ne.
Har fa ya fito fa ya zai ya shiga mota. Me ya faru, me ya faru, sai ya koma cikin gida a guje. Sai ya fito, sai ya fi sai aka tafi ɗaurin aure. A nan Bayero University all side. Ana zuwa ɗaurin aure sai da aka zo ana da inda ya gaisa da mutane sai ga an kaza haka saboda ƙasa sai a koma gefe. Ha, Magaji Juda shi duk bai gane me yake faruwa ba. Duk inda ya gaisa da mutane, eh eh eh, ana dariya, sai kuma ga ɗan shiru, sai kuma kalla ka sai a koma gefe. Kenan can sai ya koma gefe, sai ya kalli kansa, yana kallon kafafunsa. Sai ya ɗago sai ya kalli mutane, sai ya ga da suna kallon sa. Shi ma da ya kalli kafafun nan sai ya ƙara kallon su. Ka san me ya faru?
A'a.
Takalma ne kaga yadda ya sa su. A shi Magaji Juda
Kamar an koro shi.
Yawwa, ɗaya silifa ne, ɗaya ba silifa ba ne. Saf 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 haka yasa su kawai fito tafi ɗaurin aure. To ka san a gurin ɗaurin aure iya tara mutane da yawa. Ko saboda haka sai a ɗauka to wannan yayi wani irin mutum ne wannan.
Ana ɗauka ta wannan alhajin yayi.
Eh, a'a, shi ta
Ka san shi yana gida. Kawai da daddare sai ji ihun ɓarawo. Mutanen unguwa an fito, ɓarawo ɓarawo, kawai sai ya fito tashi ya ce da hajiya ina zuwa.
Ina zuwa.
Hajiya ta ce to, ya tashi kinkin tsa sai ya fito. Daga shi sai soci haka a jikinsa. Sai gajeren wando. Ya shiga kicin ya ɗauko muciya ya fito. A'a, kuma wai sai ya sako takalmi sau ciki. Ya fito. A'a, yana zuwa sai ya tara haya shi har an kori barayi. Ka gane? An ɗan yi tsibi tsibi ana mai da kandakai.
Haka.
Saboda haka sai ya je wannan group, ina zuwa nan group ne abokan ƴaƴansa ne, sai su dare. Sai su baje a alai baka da fitowa, sai kowa ya kama gabansa. A'a, in ya tafi wannan group din sai ya ga su ma nan sun yan wanda suka ɗan girme su.
Sun ɗan ba
Can sai ya hango abokansa. Kawai sai ya tafi. Sai ya je ya ce da su, a'a, ya ce ni in Alhaji wane ba sai na ji hayaniya ba kan ɗauko makami in fito, kuma na fito sai na ga abin nan. Sai ya kalle sai ya ce ya ƙwarai kuwa. Ya ce amma dai wannan gajeren wanda a Madina ka siyo shi ko? Ya ce wanne? Yana duba ashe siket ɗin hajiya ya saka. Aka yi ihun dariya. Ai da safe bai fito ba sai da ya leƙo ya gaba kowa a layin.
Salisu.
Eh.
Akwai wani mai sunan ka, kai ba kai ba ne Salisko?
Silasko ba?
Silasko ne naka?
Eh mana.
To shi kuma wannan Sasko.
To.
Wato Salisu Inusa Ɗanbatta.
To, masha Allah.
Sasko.
Madalla.
Shi wannan shine PRO na class of 91.
To.
GTC Roni. Kwarai kuwa. To shi wannan Sasko, wato taya shi murna za mu yi Salisu. Ya ɗaura auren 'yatasa ne jiya Asabar a nan Ɗanbatta. A Ɗanbatta aka ɗaura auren 'yatasa. To Salisu Inusa Sasko, muna taya ka murna.
Madalla.
Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya sanya.
Ka ga Alhaji Isaku shi ma ya an ɗaura auren ya ta sako.
Ya tasa, eh.
Eh, ƙwarai da gaske.
Alhaji Isaku naka ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To jiya ina zaune sai ga ciyaman Shehu Cidozi. Ya zo har gida ya same ni. Muka gaisa, shi kuma wato Alhaji Yahaya Ƙarami Sani na nan Wafa.
Wafa ba, eh.
To a shi zai aure da ya ta san Allah ya kai mu ranar Asabar.
Masha Allah.
Ita kuma zai biyo bayan sha Allah.
Masha Allah, a can.
To Alhaji Yahaya Ƙarami, muna taya murna, Allah ya nuna mana lokacin.
Kwarai da gaske.
Ranar Asabar Allah ya kai mu.
Allah ya sanya alheri.
To akwai wannan bawan Allah, kaga sunan yaron na ya kwanta min kuma. To shi ma da irin auren ya ta sa aka yi jiya.
To, masha Allah.
Kaninmu ne.
To, Allah ya sanya alheri.
Kaninmu ne, ɗaura auren ya ta sa aka yi.
Allah ya sanya alheri. Amin, amin. Kana ji? Wato Malam Shehu, akwai shi ma wani yayan mu nan Sani Oto a nan dirin ya aka ɗaura aurensa. Daga nan kuma na je gidan Faruku Da'u, shi ma yayan mu ne. To aka ɗaura auren ya tasa, shi kuma wanda ya aure tan jika na ne ma.
Jikan ka ne.
Kwarai da gaske.
Gida kenan.
Eh, gida ne. Kana ji?
Na'am.
Wato ya zama tilas yanzu mu dan shiga mu wasa ƙwaƙwalwa.
Filinka can ke zan bada labari ai to amma
A muka dawo ai ina ga zan iya dawo maka wataƙila da ɗan lokaci.
Ya za ka dawo ma mana?
Ko ba yawa, a kar baka da garanti.
A Ka gaba, eh, to mu je.
Kana ji? Kana ji? Shikenan, wato tambaya muka yi guda biyu.
Na'am.
Na farko wato muna son mu san Alhaji na Rambaɗa waye wa wannan waƙa da yake Ibrahim na Buraburi ko?
Alhaji
Yawwa. To wannan waƙa abin da yasa na tambaya a gare ta, wato a kanta, saboda waƙa ce mai matuƙar wato tarihi a cikin waƙoƙin da na Rambaɗa ko kuma a cikin rayuwarsa.
Na yi wasa na.
Kwarai da gaske. Wannan waƙa ta Ibrahim Sarkin Shinkafi wanda aka na 1963, wato sai Sarkin Kudu Maccido ya ziyarce shi. Sai ya ce lalle a nemo na Rambaɗa Tubali ya zo ya yi wasa. To ai na Rambaɗa yana fitowa daga gida sai zazzaɓi ya rufe shi.
To fa.
Ya taho abin hawa ya lalace. Abubuwa dai da yawa suka yi ta faruwa kafin ya zo ya yi wannan waƙar.
Suka faru dai,
Kuma ka san Allah da ikonsa, ya yi wannan waƙar a cikin watan Janairu. Ka gane?
Na.
Kuma bayan ya yi ta a cikin watan Janairun 30 gashi ya rasu.
Allahu akbar.
Daga wannan dai rashin lafiya ya ɗan ji sauƙi ya koma ya haka dai.
Ka bari kwana ba zan
Daga wannan yi wallahi daga wannan kiɗan da ya yi shikenan dai, daga wannan wasan da ya yi kuma sai Allah ya masa rasuwa.
Kwana ya ƙare.
Eh, ranar 30 ga watan Janairu. To kaga shi yasa nake kusan duk wanda ya aiko ya ci wannan tambaya. To amma ita mota wacce muke faɗa, muna magana ne akan wata mota da ake cewa da ita Helica Deliat.
Deliyat.
1921 aka yi ta. Kuma wato a duniya ma ƙwaya 30 kawai aka yi.
Ƙwaya 30.
Eh.
Wai.
Saboda haka original ɗinta ce, ba a cire komai ba a jikinta, ba a sa mata komai ba. Wasu sun kakkawo waɗansu, amma wasu restored ne. Ka fahimta, an ce restored wato wanda aka sake musu garan bawul. Akwai kuma wanda an ciccire wasu abubuwansa an gyara ko sun lalace an sake sawa. Amma ita wannan mota Helica Deliat, dala miliyan 20 aka yi mata kuɗi.
20 million dollars.
Dala miliyan 20.
Wai.
Ita ba abin da aka taɓa taɓawa a jikinta. Shine Bature ya ce completely original.
Original.
In design and appearance.
Kai.
Da yanda aka tsara ta, da yanda aka yi ake kallon ta, ba abin ko fentin ta bai canza ba. Tun 1921 fa.
Wai lalle.
Sannan shi kansa baturen kansa bai waye ba, fentin ma ina jin lafta shi kawai ike yi. A to yanzu ga sai ka sai mota shekara 2 3 fentin ya koɗe.
Gaskiya fa.
Saboda azabar rana. A gani? To saboda haka gaskiya ba wanda ya ci wannan wannan tambaya a wannan sati.
To fa.
To akwai tambaya, Malam Shehu.
Na.
Akwai wata ƙasa wato da take da Gidan mutan da.
Museum.
Wannan museum ɗin ba na komai bane illa na banɗaki.
Ah, ban gane ba.
Banɗakai ne a cikin museum ɗin iri-iri.
To fa.
Ka je ka gani, ina jin hadda 'yan ƙasa suka tara inda ake zuwa a tona ƙasa a yi.
Da banɗaki irin
da na zama da na tsuguno da in ma kila da wanda zai shiga ya washe ma bayan gidan ya fito.
Kala, kala.
To wannan ƙasa, a gaya mana a wace ƙasa ce suke da wannan gidan mutan da.
Gidan mutan daɗin.
In mun ce gidan mutan da, mun san me muke nufi da yawwa.
Museum, Gidan tarihi.
Yawwa, to saboda haka kaga sai a bincika a gani cewa wato wannan ƙasa wace ƙasa ce.
Wace ce ba.
Sannan kuma a gaya mana a sarakunan wato arewa, wani sarki ne ya fi kowa iya wasan polo?
Ya wannan ansar to shikenan dai.
Eh.
To sai fa suka samu.
Wani sarki ne ya fi kowa iya wasan polo?
Wasan polo sai suka gane.
Da wanda ba sarakunan ba ma da sarakunan, ba wanda ya kai shi iya wasan polo ba.
Sarakunan,
Har yanzu ba ya dan wasa irinsa a ƙasar nan ba.
Wai lalle.
Ko a Ingila ma ina jin mutum biyu ne kawai yanzu suke da irin Handicap ɗin da yake da shi.
Tarihinsa. Eh. To wannan ni ko ni na san shi ni ma.
Ni ma na san shi ai.
A dama kai ka san shi ba kai da ka duba.
To Malam Shehu, gaskiya nan tambaya Allah ya sa a ci.
Allah ya sa.
Saboda gaskiya Alhaji Ali, manajan darasta na kamfanin Dala Foods da yake yin sukunu alƙalin tsamiya. Eh, alƙalin tsamiya.
Cikaran, cikaran, Eh mana.
Jigigajin kanjigan. To ya ce shi baya son ya ji ba a ci ɗin nan.
Gaskiya ne.
Na ce to ai zaburowa zai saboda in ya zaburo kunun zai ɗauka sukari zai sa masa.
Kuma ga kunun. Eh mana.
To amma dai zaburo yake sukari zan sa masa kunu.
da ya ya zabura ca Alƙalin canji karan cikaran.
Kaga idan ka same shi da ƙosai, fa'idarsa ta isa.
In ka bari mana sai mutum ya ci ansar an bashi sai a ce mai ga mahaɗi.
Eh, fa'idarsa ta isa, malam.
A'a. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Akwai shayi. Kuma Eh.
Kana ji? Wato baban gida masu Bici.
To. To.
Wannan ma abocin wannan zauren ne.
To, masha Allah.
Baban gida masu Bici, muna gaida kai, kuma Allah ya sa wannan ruwa da aka yi kai ma ya shafe ka, ya shafi gonarka. Ko ba haka ba? Da shi da Habibu dan Kulab mai tumbin zinare. Ni wannan Habibu dan Kulab mai tumbin zinare Bici ɗin ina so mu haɗu da shi, Salisu. An ce tumbin zinare ne shi.
Eh.
Ka kuɗin an ce mutum mai tumbin zinare ne?
Muka je ma ɗan ɗiba. Je mi ce fa ne.
Ko ba haka ba?
To tunda dai yanzu yanzu ce fa ne ake.
To sai kuma Salisu Muhammad, Alhaji Mustapha Wafa ba Tela. To Salisu, ka san na ce da kai zan baka.
Eh, Na ce kafin ka bani labarin, wai wani ne ya ce wai na ce ai kwanan nan yanzu kaga duk zancen ce fa nan ake saboda yanayin da ake ciki. Shi da wasu ya tura ya ce wai ai a cikin ko village ne ko menene, wai an gamu da an huhuce inda ake, yanzu an zo wajen da aka ce "So help me God."
Kana ji?
Eh.
Tiki Alhaji naka shine ya ban wani guntun labari. Shekaran jiya muna zaune da shi. Wai Salisu, wani mutum ne ya samo 'yan kuɗinsa.
To.
Sai je sai ya buɗe gidan zu.
Eh.
Ya ka dabbobi ya zuba.
Okay.
Iri-iri ga sunan. Saboda haka da ya ka dabbobin nan ya zuba su iri-iri, sai ya zo ya shele ya ce gashi ya buɗe sabon gidan zu, jama'a a zo kaza kaza kaza. Aka haɗu ba ƙofar gidan zun na yadda kasan za a shiga. Mutane sun fi dubu nawa wane ɗari. Ya kuɗin shiga ce kuɗin shiga ₦200.
To.
Kawai sai ga kowa ya ki shiga. Ha, sai ce to kuɗin nan ya yi tsada ne haka kaza kaza kaza.
Mutane ba su
Kenan mutane ba su to shiga to da ya yi jama'a, hey, amma shi ne ɗari ɗari kuɗin shiga.
Sil dai shuru.
Da sai ga an ki shiga. Ha, ya ce to wayannan mutanen to ni me suke nufi ne gashi kuma fa an cika ba.
Me suke nufi?
Wasu ma na ta wannan. To shikenan, to naji amma shi ₦50. Sai suka ki shiga. Sai ya ji wani suna gunaguni ma, "Eh, can banza gidan zuwa ga zo ka aje wani dabbobi, Allah to mun abin ne mu tafi can inda muka saba ganin sa mu gani.
Gaskiya ne.
Me ya dabbobi me mu taba gani ba. Ah. Sai ce to jama'a ₦20. Shi ma ba wanda ya shiga. To shi kuma sai ya ga to tunda abin ya zama haka ne.
Kuma yana so dai a shiga ne ya dan sami.
Sai ce to shikenan kyauta.
Sai rijiji.
Ka san kyautan nan ina jin wani sai da kusa karya shi ma.
Rijiji aka shiga.
Da aka shiga gaya maka aka cika. Ana cika sai ya zagayo ta baya sai ya kulle ƙofar. Yana kulle ƙofar sai kuma zagayawa. Sai ya buɗe gidan zaki.
Ta.
Da zaki da matatar suka fito.
To.
Irin ɗin nan suna miƙa. Da ba aka kalla ido a ga zakin nan sai kur da wannan yi karo da wannan.
Sai da bakin ƙofa ya tsaya ce fita 2000.
Wanda ba ya 2000.
Ai kuwa ne da ba 2000.
Ya zama kalacin zaki.
Kafin ka ce mai wannan wani ma 5,000 yake danka mai dala dala ka shiga shiga ya fura kai mutum ya fita. Ya fura kafin ka ce mai wannan ya cika buhu ya ajiye an kuma cika wani buhu. To ya ya ce fita 2000 kai ka zauna zaki zo ya kalaci da kai.
Gaskiya.
Nan da nan gaya maka sai kawai abin nan to amma aka fito ana ta zage-zage shi ba ana gama ya ce ana rufe gidan ai ni ma ta sai dabbobin za.
Kuma ka san suna cin kayan, sun fi son kayan ciki saboda laushi. Da su suke fara. Kaga kai akwai su da yawa kayan ciki.
To Salisu, kan mi sallama da masu sauraro.
To.
Akwai wani mabocin wannan zauren mutumin Sokoto ne.
To.
Sunansa Nasiru Ibrahim Jambozu.
To masha Allah.
Wancan makon ya saurare mu. Amma sai ce in tambayi mutanen Kano. Me aka ce ma lubbatu?
To.
Eh, akwai abin da ake ce ma lubbatu. Menene wannan lubbatin?
Ai da ka sani mun rage lokaci sosai ka karɓi waya.
A'a, da na so in karɓi waya.
Ansa.
Amma yanzu ai na ba da assignment.
To shi Allah ya kai mu wani mako sai mu buɗe waya sai mu ji. Mu ji
Sai mu fara ma da shi mu ce me Nasiru Shambuzu ya ce me ake ce ma lubbatu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ni dai na san Ba libabatu ba.
Ba kuma libabatu ba. To.
Lubbatu. Eh, ni na san ansar. Saboda hakan Allah ya kai wani mako mai zuwa banda taka. Wannan ita mu da masu sauraro.
Eh, wannan Gaskiya
sai mu buɗe waya. yanzu mun ba da assignment a je a yi ta bincike me ake ce ma lubbatu.
Gaskiya ne.
Ba shikenan ba?
Gaskiya ne.
To masauraro, wannan ruwa da muka samu a yau ɗin nan Allah ya sa mu ci gaba da samun makamancin sa masu albarka.
Amin.
Ko ba haka ba?
Banda iskar.
Banda. A wannan jagoran shirin Ado Sa'idu Warawa na Imadu da Batun shi sallama da koji wannan shirin tsaf nake su ku sallama da Baura.
Kaga yanzu ma ni waje abin da kace ba ma sauraro Allah ya kai mu wani makon da ranmu da lafiyar mu. Ka san wanda za a yi wani satin an riga an yi naɗi imana.
Kana naɗi.
Eh, za a sha labarin naɗi.
Allah ya kai mu.
Eh, yanda kai dan madafi dan balaye babban zaki.
Na ajiye basulla ba gefen dokinka.
Eh, ai kenan na fasa sukan naka ai.
To ba sauraro ni shi wasan Kano ke ce Allah ya kai mu wani makon.